Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Ji da kasa magana ta yi, ji take kamar an sarƙafe mata bakinta da maƙulli, sai ido kawai take bin su da shi. Fuskar ta yi ja sosai, jikinta girgiza yake yi saboda bala'in tashin hankali. Mai martaba ya sake yin murmushi ya ce, "Ba na so na faɗi ta biyu sai a ƙarshen zaman nan. Ina so ku tuna dukkan abubuwan da suka faru daga zuwan Asad Germany, daga tafiyarsa, dukkan abin da ya faru a bayan nan Aliyu ne yake aikata su ba Asad ba. Ciki kuwa har da sakinki da aka zo aka yi har gida Rauda, Aliyu ne ba Asad ba, domin Asad baya Najeriya gaba ɗaya." Ya faɗa yana kallon Rauda da kanta yake ƙasa. Rauda bata fahimci ma me yake cewa ba. Hankalinta ya tashi, tana tunanin uban cikin jikinta, kanta ya kulle sosai, so take a zo gabar da za ta fahimci cikin wane ne a jikinta, shine kawai burinta da kuma fatanta. Mai martaba ya kalli Aliyu ya ce, "Masu son ganin bayan Asad suke ta ƙoƙarin ganin bayan Aliyu, a tunaninsu Asad ne, har suka yi nasara a wannan lokacin suka juyar masa da hankali. Wani lokaci ya kasance mai hankali, wani lokaci ya kasance aka san haka. Duk a tunaninsa Asad ne ba Aliyu ba. Amma ita Jidda ta san Asad take ƙoƙarin ganin ta kashe ba wai Aliyu ba. Don ita Asad ne ba ta so a raye ba wai Aliyu ba. Don ba za ta so ta kashe uban cikinta Aliyu ba, sai dai ta kashe Asad ko don rana irin wannan," ya faɗa yana mayar da hankalinsa ga Jidda da numfashinta yake gab da barin gangar jikinta. Mugun juyawa cikin Jidda yake yi, mararta na ciwo. Bayanta kamar ana sara mata shi haka take ji. Ta yi ƙara mai ƙarfi sannan ta sume a jikin Mom, jin abin da ake faɗa wanda bata yi tunanin jinsa ba. Mom ta riƙe ta tana girgiza ta cikin tashin hankali. "Jidda, Jidda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda, ki tashi kar ki mutu. Ranka ya daɗe, jini take zubarwa kuma kaga ciki ne da ita." Mom ta faɗa tana kuka, tana kallon Abba tana kuka. Mai martaba ya kalli Uncle ya ce, "Maza a kira sarkin mota a kai ta asibiti kar ta rasa rayuwarta." Da sauri ya fita, jim kaɗan suka dawo, aka fitar da Jidda take bleeding. Aka saka ta a mota, Mom ta bi bayan su, dama ita neman hanyar guduwa take yi kafin a tono nata asirin. Inda jinin ya ɓata mai martaba ya kalla, bayan sun tafi ya kalli Aliyu ya cije bakinsa ya ce, "Jinin ɗan Aliyu kenan a jikin matar ɗan uwansa Asad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takawa, wai me kake faɗa ne haka? Ana so zuciyata ta buga ne ko me? Ta yaya hakan za ta faru ban sani ba, ta ya za a ce Aliyu shine Asad?" Mama ta faɗa a firgice jin abin da mai martaba ya faɗa. Mai martaba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Za ki ji komai, za ki ji wacce kika fifita sama da ‘yan uwanki, wato aminiyarki Sadiya, ita ce ta raba ki da ɗanki Aliyu, a tunaninta Asad ne. Ita take burin ganin bayanki, burinta kawai ta ga ta kashe ki. Kwantar da hankalinki kin ji, yanzu aka fara bayani ai." Sai mai martaba ya kawar da kai ya ce, "Ko da yake ban zo kan wannan batun ba tukunna, har yanzu ina magana akan Aliyu da Asad ne. Eh, dukkan abin da Abba yake faɗa haka ne, ni ba Asad ba ne, ni Aliyu ne." Aliyu ya faɗa har lokacin hannunsa na dafe da kansa, cikin murya marar daɗin ji mai amo da sauti, mai firgitarwa, don da ƙarfi yake maganar. Aliyu ya kalli Mama ya ce, "Mama ba ta iya ɓoye son da take yi wa Asad a gaban kowa ko a gabana ne. Ina son mulkin garin Katagum, amma Mama ta nuna ya haramta a gare ni sai dai Asad. Daga wannan lokacin na yi ɗamarar ganin bayansa." Ya dafe kansa cikin ciwo yana ƙara mai ƙarfi kafin ya dawo daidai yana sauke numfashi da sauri ya sake cewa, "Na iya abin da zan iya a nan. Amma abubuwa sun cinkuɗe, na kasa samun biyan buƙatar da nake so. Mama in za ta tuna lokacin da aka yi auren Asad na farko ya tafi Cairo, ni ne wanda na raba su da ita. Ya manta da ita, don na san matuƙar Asad yana jin maganar mama zai baro Cairo ba tare da ya shirya wa hakan ba. Lokacin da ya dawo Najeriya na je har hotel ɗin da yake na shafa masa magani a tafin hannunsa. Tun daga wannan lokacin sai an yi maganar mama yake tunawa da ita." Mai martaba ya ce, "Kaya tunaninka wannan aikinka ne ya yi tasiri, amma naka bai yi aiki ba. Akwai na waɗanda ya yi aiki amma ba naka ba ne. Dukkan abin da kake aikatawa kana yin sa ne a ƙarƙashinsu. Ci gaba da jawabi," ya faɗa cikin bada umarni yana kallonsa. Aliyu da ya koma tamkar mahaukaci sai zara idanu yake yi, ya cire hular kansa ya cillar ya ce, "Samun nasara ta ta farko kenan daga lokacin da mama ta dawo da shi ƙasar nan, komai ya tsaya min. A lokacin da aka bashi sarauta kuma komai ya lalace min. Na je ƙasar Indiya na nemo masu tsafi, na yi wa Asad.
Akan har abada babu shi babu Najeriya a lokacin da ya je Germany wajen Abba. Aiki na yayi kyau sosai tun a can Germany ɗin na koma Asad, shi kuma Asad ya bar Germany ɗin gaba ɗaya ya koma Madina. Daga wannan lokacin aka daina kirana da Aliyu sai Asad, aka daina kiransa da Asad sai Aliyu, domin hatta wayar Asad ita ce a hannuna. Rigar saman kayansa ya cire, ita ma ya cillar, yana zare manyan idanuwansa kana ya ce, "Daga nan na dawo Najeriya, na fara mulki, matar Asad kuma Jidda ta ci gaba da kasancewa matsayin matata, dama ta san komai, tare aka shirya da ita. Lokacin da na dawo na sanar da ita ba ni bane, na tabbatar mata da Asad ya tafi kenan har abada. Ta ba da goyon bayan zama da ni a matsayin Asad har aka samu cikin jikinta." A firgice ya kalli Rauda yana nuna ta da yatsa ya ce, "Eh, tabbas ni ne na zo gidanku, ba shi ne ya zo ba. Rubutunsa da kika gani a takarda kwamfuta ce ta ɗora a ƙasar Dubai. Ina sane da duka abin da yake faruwa tsakaninku a Cairo. Hatta magana idan ya yi miki ina jin me yake cewa. Domin kuwa ni na canja azurfar hannunsa. Na saka masa wacce take ɗauke da na'ura a jikinta a Kano lokacin da muka je jana'izar Abi. Dukkan abin da yake faɗa ina ji, a haka na san dukkan abubuwan da suke faruwa tsakaninku. An tabbatar min akwai yiwuwar dawowarki masarauta kuma za ki iya zama barazana a gare ni. Shi yasa na yi maganin ki tun kafin ki shigo don ba na son ganin wani abu da zai dakatar da ni daga burina." Ya faɗa yana zaro mata ido kamar zai dake ta. Mamar take gefe ta miƙe hankali a tashe ta zo inda Aliyu yake ta riƙe shi tana kuka ta ce, "Aliyu, me kake faɗa ne haka?" Ya kalle ta ya ware idanuwansa waje ya ce, "Eh mama, ni ne na sake ta, sannan kuma ni ne na zauna da Jidda a matsayin Asad. Cikin jikinta kuma nawa ne, domin kuwa babu abin da ya taɓa haɗa ta da Asad. Na ba ta maganin da za ta lalata masa mazantakarsa kuma ta ba shi ya sha ya kuma yi aiki, kamar yadda kika yi aiki aka lalata a lokacin da ya je Cairo tare da matarsa. Ni ne na shirya komai, ni ne na tsara komai, kuma nake tafiyar da shi yadda nake so." Ya faɗa da ihu yana kallon mama da take riƙe da wuyansa. Ruwa har sakkowa yake daga cikin idanuwansa. Na yi ƙoƙarin iya komai na Asad duk da wani lokacin ina yin ba daidai ba. Ya kalli mama ya nuna ta ya ce, "Kin tuna lokacin da kika ce na canja kamar ba ni ba? Eh, tabbas ba Asad ɗin ba ne, ni ne nan. Ina yin iyayen da zan iya ne kawai wajen ganin na yi tamkar Asad, amma ban iya yi ba wani lokacin. Dalilin sakaci da addu'ata, ƙawarki ta samu galaba a kaina, a tunaninta Asad ne, dalilin ni ba Asad ba ne, shi yasa kika kasa samun abin da kike so a wajena. Asad mai biyayya ne, kina juya shi yanda kike so, ni kuma ba zan lamunci wannan biyayyar ba. Shi yasa kike ganin canji da yawa a cikin lamarina. Ni na shirya na tsara nake kuma aiwatar da shi yanda nake so, ba kai ba ne Aliyu. Ɗauka kake kai ne ka shirya kake kuma aiwatarwa, amma baka ɗauki kashi 1 a cikin kaso 100 na cikin abin da suka aikata ba. Kai kanka a ƙasansu kake, baka san komai ba, kana yin komai ne bisa umarninsu." Mai martaba ya faɗa yana kallon sa, shi kuma yana kallon mama. Mama ta ce, "A'a, ƙarya kake yi Aliyu, ba gaskiya kake faɗa ba. Ka daina cutar kanka kana faɗin abin da ba gaskiya ba." Mai martaba ya murmusa jin abin da mama ta ce ya ce, "Koma ki zauna za ki ji komai." Jikinta a salube ta zame hannunta daga cikin Aliyu ta koma ta zauna, ta yi tagumi, zuciyarta na bugawa sosai. Can mai martaba ya ce, "Ci gaba da bayani Aliyu." Aliyu ya ce, "Daga wannan lokacin ne kaina ba zan ce ga abubuwan da suke faruwa ba. Na rasa tunanina, ba na gane komai sai Jidda kawai. Dama akwai plan ɗin daina kirana da Aliyu sai dai Asad. Da yake tana so sunan ya shiga bakinta, ko sau ɗaya bai taɓa kuskuren nunawa ba Asad ba ne ni." Ya faɗa yana dafe kansa tare da rintse ido. Mai martaba ya yi murmushi mai kyau ya girgiza kansa yana kallon kowa da yake zaune a falon. Zai yi magana kenan aka turo ƙofa aka shigo, ganin wacce ta shigo ya saka gaban Waziri faɗuwa, ya kasa ɗauke ido daga kanta. Ganin ta garau da ita babu alamun mata ya hatsari, sai ya ji tsoro gabansa ya faɗi. "Munafikin Allah, ai dole ka yi ta kallo na. Ka so kashe ni Allah bai yi ba," Hajiya ta faɗa tana kallon sa ita ma. Dawo da kallonta ta yi ga mai martaba ta ce, "Allah ya ja ranka, zan faɗi dukkan abubuwan da muka ƙulla ni da Waziri da wata ɓoyayyar abokiyar sirrinsa. Ya saka a kashe ni ne a daren jiya don kar wannan ranar ta zo. Bai san ina sane ba, shi yasa na saka likitan ya ce a ce muku na ji mummunan ciwo don kawai ya sakankance ba ni da lafiyar da zan halarci wannan zaman." Kowa ya kalli Waziri da yake zare ido, aka kalle ta, mai martaba ya ce, "An baki dama a faɗi dukkan abin da yake bakinki." Ta nemi waje ta zauna ta ce, "Duk wani abin da yake faruwa a cikin masarautar nan ni da shi ne muke kullawa don cikar burinmu kawai. Burina kar jinin Rabi'atu ya mulki garin nan, shi kuma burinsa ya mulki garin nan. Burinmu iri ɗaya ne, shi yasa muka haɗa kai wajen ganin bayan 'ya'yan Rabi'atu ko don cikar burinmu.
Mamar take jin me take cewa ta rintse ido ta ce, "Dama koko biyun nan na jima da sanin shirin ku na kashe min ‘'ya'yana tun suna ƙananu. Na jima da sanin kuna baƙin ciki da kyautar su da Allah ya bani. Shi yasa lokacin da kika so ki kashe shi ta hanyar bashi guba a zogale." Hajiya ta katse ta tace, "Ba ni na bashi guba a wannan lokacin ba. Yana da kyau ki amince da na yi tabbas zan faɗa a yanzu don yau lokacin faɗar komai ne." Ta dawo da kallonta ga mai martaba ta ce, "Ban san wanda ya bashi guba ba. Abin da na sani mun yi shirin hakan ya fi sau babu adadi, amma Allah bai ba mu sa'a ba. Tabbas da ta ce tun suna yara nake so na kashe su haka ne, domin ranar da aka haife su sai da na je wajen malaman tsubbu suka bani tabbacin dukkaninsu za su tashi ba su da amfani a masarautar, sannan hankali na ya kwanta." Fulani Hajiya ta kuma cewa, "Ni da shi da wacce ake kira master planner, wacce ni ban santa ba shi ma kuma bai santa ba, sai kuma ɗansa Suhail wanda yake ba mu gudunmawa sosai wajen ganin bayan Asad. Mun ba wa Suhail laya ya saka wa Asad a ƙasan katifa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Mun bashi ya bashi a ruwa ya sha. Ya kuma ci abinci, duka burin mu na ganin bayansa amma babu nasara. Akwai wani lokaci da daddare da Asad ya ji ina waya ina zancen a kashe shi, da na ga ya ji a take na saka aka busa masa yaji a idanuwansa yanda ba zai ga ko wace ce ba. Asad ya amince da ni amma mun ci amanarsa, ko da yake Aliyu ma yana cikin tafiyar mu." Ta faɗa tana kallon mai martaba. "Ban sani ba ko shirinsa ne kwanciya rashin lafiyarka. Domin kuwa yana aikata abubuwa wanda ban san da shi ba, amma ni bani da hannu a ciki wallahi. Abin da na sani kawai mun saka Suhail ya shiga jikinsa ta ƙarfi, yana saka shi dukkan abin da muke so kuma a lokacin da muke so. Shiri na gaba ɗaya akan Asad ne da 'yan uwansa, amma banda mai martaba da mahaifiyarsa." Ta faɗa kanta a ƙasa idanunta na cikowa da ƙwalla, ta kuma cewa, "Tunda na ji da kunne na yana niyyar kashe ni, na ji komai ya fita daga cikin raina. A lokacin da ya saka a ɗakin motar da nake ciki, daga nan ne na sake tabbatar da cewa ramin mugunta ƙurarre ne, kuma rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Na so ganin bayan Asad sai ban ga bayan nasa ba, wanda muke ƙoƙarin ganin bayan wani tare da shi, ashe ni ma yana ƙoƙarin ganin nawa bayan ne. Na sanar da mai martaba komai abin da yake faruwa, kowanne hukunci da ya cancanci a yi min a shirye nake zan karɓe shi." Falon ya yi shiru babu wanda yake magana a cikinsu, sai mai martaba da ya yi murmushi yana kallon su kafin ya ce, "Duka shirin ku na sani Sa'adatu, ke da Yahuza da wacce ba ku sani ba, hatta Suhail ɗin na sani. Ko Suhail?" Ya faɗa yana kallon Suhail da yake zaune a gefe, ya tankwashe ƙafarsa kansa a ƙasa. Murmushi Suhail ya yi kawai bai ce komai ba, kafin mai martaba ya kuma cewa, "Yahuza, wace ce master planner?" Waziri ya dabarbarce ya zare idanunsa, gumi yana keto masa. Kana kallon sa ka san yana cikin tashin hankali sosai ba kaɗan ba. Ganin ya kasa magana sai ya ɗauke kansa ya kalli Asad da yake zaune ce, "Asad, akwai magana a bakinka, ka ƙarasa warware abubuwan da suke faruwa don mu sani." Asad ya sauke numfashi ya kalli mutanen falon gaba ɗaya, ya limshe ido ya buɗe cikin muryarsa mai taushi da kwantar da hankali ya ce, "Kamar yadda kuka ɗauka Suhail yana cutar da ni ba haka abin yake ba. Duk wani shiri da kuke don ganin bayana, Suhail yana sanar da ni ne, yana kuma taimaka min don ganin na tsira daga dukkan shirinku. Shi yasa ba ku taɓa yin nasara ba, domin kuwa kafin ku aiwatar na sani, ni kuma na ɗauki mataki. Yana amfani da ku ne, yana jin sirrinku da duk abin da kuke kullawa a kaina, amma bai taɓa cutar da ni ba." Ya furta cikin muryarsa ta koda yaushe a tausashe yana kallon Waziri da Hajiya. Hajiya ta ce, "Kar ka amince da daɗin bakin Suhail, wallahi da shi ake ƙoƙarin ganin an kashe ka." Asad ya yi marmashi ya ce, "A zahiri kenan ba, amma a baɗini baya tare da ku yana tare da ni. Na amince da Suhail fiye da yadda na amince da 'yan uwana na jini." Mai martaba ya ce, "Kuna so ku san wace ce master planner ɗin da ku kanku ba ku santa ba? Kuna so ku san wanda ya jefa ni a cikin rashin lafiya saboda son zuciyarsa?" Kowa ya zuba masa ido, masu sunkuyar da kai duk suka sunkuyar da kai. Ganin hakan sai mai martaba ya ce, "Ban san me zan ce ba, ban kuma san me zan yi ba. Rabi'atu ta cutar da 'ya'yanta dukkaninsu saboda son zuciyarta da kuma burin da ta ɗauka ta ɗora wa zuciyarta." Nan ma falon ya yi shiru sai kukan mama da ya fara tashi ta ce, "Na san na yi dukkan abin da aka ce na yi don ganin 'ya'yana sun zama su ne gaba a masarautar nan. Amma ban taɓa yunƙurin kashe wani ba, ban taɓa yunƙurin ganin wani ya cuci ta dalilina ba. Har matar Asad Rauda?" Ya jefa mata tambayar yana kallonta. Kai ta sunkuyar ƙasa ta kasa magana, ganin haka sai ya ce, "Ki amsa mana, kin ce baki taɓa yunƙurin kisa ba, shine na tambaya har ita?" Nan ma shiru mama ta yi ta kasa amsawa.
Sai hawaye take tana sauke numfashi a hankali cikin tashin hankali. Mai martaba ya kuma cewa, na san ba za ki amsa ba daman, don kin san kin aikata ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ita kuma yarinyar ta yi miki alkhairi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Domin ina so kowa ya sani, ta silarta na samu lafiya har nake tafiya yau kuka ganna a zaune a gaban ku. Asad ne ya kalle shi alamun mamaki ya ce, ƙwarai kuwa Asad, na san kai ma baka sani ba dan babu wanda ya sani. Daga ita sai Mubarak, sai kuma yayan mahaifiyarta Baba Malam. Ta silarsa da ta silar na samu lafiya. Ina son ku sani duk dare sai an zo an kai ni wajensa yana min magani wanda nake jin daɗinsa sosai ba kaɗan ba. Duk cikin maganin da ake bani ban taɓa jin daɗin kowanne ba sai nasa. Akwai ranar da na same ta a can gidan an kai ni, ita kuma kawun nata ya kira ta ta kawo ruwan da za a bani magani. A lokacin akwai allurar da ake min a hannun Mubarak. Ta nuna ta san allurar lokacin da suka je can Cairo nema mata lafiya, ta nemi ƙarin bayani a kanta, an kuma tabbatar mata ana yi wa mutumin da ba a so ya motsa ne, kamar wanda za a yi wa aiki ko kuma wanda ake son cutar da shi ta hanyar allurar. Ya dakata da maganar yana kallon yanayin fuskar kowa da yake wajen. Mai martaba ya kuma cewa, nan take duk da dare ne ta kira likitan da ya sanar da ita a can, ta ɗauki hoton allurar ta tura masa, ya tabbatar ita ce, ya kuma turo mana maganinta a lokacin, ya kuma ce kara sake yi ma wanda ake yi wa ita, domin nan gaba za ta kashe masa gaɓoɓi ne, don bata sanar da shi ni ne ba. Daga wannan lokacin aka daina yi min wannan allurar, aka koma yi min wacce ta kasance maganin da take karya ta. Ta silarta na samu lafiya ita da danginta, domin ba don ita ba da yanzu wataƙila ina kwance har yanzu. Kowa ya yi shiru, babu wanda yake magana, sai Suhaima ta ce, mu ma mun je wajen sa ta silarta Abba, domin mun je ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ba ma samun ganin sa. Sai da muka je har gidansu, mamanta ta saka aka raka mu, ya ba mu magani lokacin da muke ɗauka Aliyu Asad ne. Mun karɓo masa magani, mun kuma karɓo maka, har yaya Haidar ma mun karɓo masa. A hanyar mu ta dawowa aka so kashe mama, ba don ta yi hanzarin janye mama ba, da yanzu mama ta jima da rasa rayuwarta. Ita ce ta ceci mama a wannan lokacin, ta silarta mama take zaune yanzu, ba don haka ba da yanzu mota ta markaɗe ta. Mai martaba ya ce, ta yaya ta iya zuwa gidansu neman alfarma bayan tarin abubuwan da ta yi musu a baya? Ta yaya ta iya haɗa ido da 'ya'yan gidan har ta iya shiga ciki? Ko da yake jiya ma ta je cikin gidan nasu ta silar mahaifiyarta ta sake karɓo wa Aliyu magani. Gashi har yana zaune ana magana da shi, ko ina izza da raina na ƙasa da ita ɗin suka tafi oho. Ya faɗa yana kallon mama da ta rintse idanuwanta. Falon ya sake yin shiru, babu wanda ya kuma yin magana a cikinsu. Asad ya kalli Rauda suka haɗa idanu, sai ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga kallonsa. Gabanta yana faɗuwa sosai, ita har yanzu bata tabbatar da cikin wanda yake jikinta ba. Aliyu ya yi mulkin Katagum na watannin da suka wuce. Asad ya kasance baya tare da mu. A yanayin da muka ɗauka shine tare da mu. Aliyu ya goge duk wata alamar da ake gane su da tsakaninsa da Asad, hatta da ƙaramin yankan allurar da yake hannun Asad wanda babu wanda ya san da shi. Daga shi sai matarsa. Aliyu ya yi irinsa da shi ya yi wa matarsa barazana har ya sake ta a madadin Asad, ita kuma ta amince. Ta hanyar azurfar hannun Asad, ya ji lokacin da yake faɗa akwai alamar shi kuma ya yi amfani da wannan damar ya dawo ya ga hannun da yake shi ma ya yi irinsa. Asad ya dawo shi kuma sai ya koma muku Aliyu. Duk dan saboda ya aiwatar da komai cikin sauƙi, duk da Aliyu ya san shi ne, haka Jidda ma, amma ba su duna ba, duk tunaninsu hankalinsa ya bar jikinsa. Babu wanda ya san ba Aliyu ba ne, daga shi sai Aliyu sai matarsa Jidda sai kuma 'yan bayan fage. Ya kalli Waziri ya ce, da shi kuke mitin ɗin kashe shi, ba dan shi ba da yanzu mahaifiyar Jidda ta kai ga kashe Rabi. Shi ne ya yi maganin abin don ya gani da jakadiyar Ladidi suke yin komai. Shi Jidda ta so a kashe, bata san ya san shirinta ba. Dan Asad ɗin yanzu ba na da ba ne. Ganin kowa ya kasa motsi saboda abin da suke ji kamar almara ya saka ya ce, lokaci ya yi da ya kamata ku san wace ce master planner, sannan kuma su wane ne waɗanda nake kira 'yan bayan fage. Ya kalli ƙofa ya ce, a shigo min da shi. Nan take aka shigo da Hafiz, duk an ɗaure shi, jikinsa duk ya ɓaci. Haka fuskarsa ta yi baƙi matuƙa saboda wahala. Umarni ya bai wanda suka kawo shi da su koma. Suka koma suna godiya, ya kalli kowa, ya ga kowa kallon Hafiz yake yi. Mai martaba ya ce, na san kowa yana mamakin ganin Hafiz ko? Kowa ya san shi da Asad abokai ne, shi ne managing director a kamfaninsa, shi ne yake ƙoƙarin kare shi daga masu son ganin bayansa a zahiri kenan. Tsakaninsa da Suhail ba a shiri, a zahirance Hafiz yana nuna wa Asad Suhail yana so ya cutar da shi ne, shi yasa baya so ya gan shi kusa da shi, amma a baɗini shi ne yake ƙoƙarin cutar da Asad ɗin, shi yasa baya so ya ga Suhail a kusa da shi. Suhail ya yi kwanton ɓauna don cimma nasara a ɓangaren kare lafiyar abokinsa na yarinta Asad.
A yayin da Hafiz ya yi kwanton ɓauna ya cimma cutar da abokinsa na yarinta Asad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka faɗa baki ɗaya ana kallon Hafiz. Mamar take kuka ta ce, "Hafiz, Hafiz, kai da kanka?" Ya ɗago ya kalli mama cikin muryarsa da ta ɗanyi ƙasa ya ce, "Kar ki yi mamaki mama, jin waɗanda zan ambata yanzu sai ya jefa zuciyarki a cikin mamaki." Kenan ya san master planner? Fulani Hajiya ta faɗa tana kallonsa, ya ce, "Ƙwarai kuwa na santa, domin ita nake yi wa aiki. Ku ba kwa ganinta, ni kuma kai tsaye nake magana da ita, ba ma iya ita kaɗai ba, hatta waɗanda suke bayanta na san su. Faɗa mana su mu ji wace ce." Ta faɗa tana kallonsa. Ya yi murmushi ya ce, "Kun shirya jin wace ce master planner?" Mai martaba ya ce, "Faɗa abin da yake bakinka kai tsaye." Ya kalle su dukkaninsu ya saukar da ido ƙasa ya ce, "Dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa ba kowa ne yake shirya su ba face." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade